نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda cikin kyautarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan Juma'a 26 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 19 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake mana ni'ima da haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidis Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ya ƙara masa aminci da kariya, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Kamar kowace mako, insha Allah yau ma za mu ɗora cikin darasin da muke yi cikin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu yana cikin Suratul An'am. Mun tsaya ƙarshen aya ta 151, za mu tashi kan aya ta 152 insha Allah ta'ala. Wannan da ya zamo darasinmu na 44 a cikin wannan sura mai albarka. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, kamar yadda makon da ya gabata aka ba wa 'yan uwa sanarwa tare da roƙon addu'a a gare su dangane da malaminmu mai gabatar mana da darasi na majalisin Alƙur'ani, Malam Bala Adam, dangane da aikin da za a yi masa ranar Asabar ɗin da ta wuce. Cikin ikon Allah, muna fatan Allah ya amshi addu'o'in da bayin Allah suka yi, domin an yi nasarar yin aiki cikin ƙoshin, cikin yanayi wanda yake mai daɗi, an kuma kammala. Duk da dai jinya idan ya zamo tana da ɗan yanayi mai wahala, to kuma dai sai an ɗan sha wahalan, amma dai muna fata ya zamo kafara ne, ya kuma sa wannan aiki an yi shi bisa dace. Dan lallai an yi aiki kuma an aikatu. Sai da aka yi awa 10 ana abu ɗaya, tun ƙarfe 7 da kwata har ƙarfe 5 na yamma. Awa 10 nan sai da aka yi ana fama da wannan aikin, ta kai ga su kansu likitocin sai da suka riƙa mamakin yanayin yadda sha'anin aikin yake ciki. To amma dai alhamdulillahi, tunda an yi sa'a an yi dace cikin aikin, don bayan sun yi aikin an kammala, an ɗauki hoton wajen, an ga yanayin yadda aikin ya zama, wanda hakan ya nuna cewa insha Allah an dace a cikin wannan aiki da aka yi. Don ko shi yana maganan baya jin ciwon wajen da aka yi aikin, sai dai tsamin jikin shi saboda wahalan aikin da aka yi, amma wajen bai masa ciwo, wanda alama ne na cewa insha Allah aikin akwai dacewa a cikin wannan aiki da aka gabatar. Kuma har Allah ya kaddara dawowansa ma jiya, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya taƙaita wannan jinya, ya kuma kare 'yan baya baki ɗaya. Insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ta'ala ya mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط. لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai dai da abin da yake mafi kyau. Wa awful kayla wal mizana bil qist, ku cika sikeli, mudu da sikeli da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma dora marai sai abin da za ta iya. Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, idan za ku yi magana ku yi adalci ko da ko ya kasance ga makusancin ku ne. Wa bi ahadillahi aufu, game da alƙawari na Allah, Allah ta'ala ya ce a cika. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, Allah ya ce da wannan ne nake muku wasiya da shi domin ku zamo cikin masu tunatuwa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, Allah ya ce to wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, da haka ku bi wannan hanya tawa. Wala tattabi'us subula, kada ku bi yan lababbuka, hanyoyin da suka rarratse a gefe gefenta, fatafarraqa bikum an sabili, waɗannan sai su raba ku daga hanyar Allah. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, da wannan ne Allah yake muku wasiya da shi don ku zamo cikin bayinsa masu takawa. A jeren giyan waɗannan ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzansa sallallahu alaihi ya kirayi waɗancan da suke ta haramta waɗansu abubuwa wanda ba Allah ne ya haramta musu ba, kuma annabin da Allah ya turo musu ba ne ya haramta. Allah ya ce da manzansa ya kira su ya karanta musu su san menene abu wanda yake na haramun, haramun na haƙiƙa wanda Allah ne ya haramta, ba wai kiri faɗi ba ne, ba caci faɗi ba ne. Ayan da ta gabata a makon da ya gabata da makaranta ta kirgo mana wani ɓangare cikin wayannan ababe, inda Allah ta'ala ya fara da cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, kace da su ku taho in karanta muku abin da Allah mahalicinku ya haramta a kanku. Na farko, Allah tushriku bihi shay'a, cewa kada ku yi masa tarayya da komai, wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu ku kyautata musu. Wala taqra wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, da ku da su din duka ni ne nake azurta ku, inji Allah. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, Allah ya ce kada ku kusanci alfasha, abin da ya bayyana na alfasha da abin da ya buya. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe wata rai wacce Allah ya haramta a kashe ta sai da haƙƙi na shari'a. Wanda mun yi bayani akan abin da ke halatta a kashe ran mai rai, su ne abubuwa guda uku: mutumin da ya bar addininsa, ko mutumin da ya taɓa yin aure ya yi zina, ko kuwa mutumin da ya kashe rai da gangan a kashe shi. Duk mutumin da ya yi laifin da ba wannan ba, in aka kashe shi, to wanda ya kisa zai ɗauki nauyin wannan zunubin kisan a ranar alkiyama. Kuma duk wanda ya kashe wani, wanda aka kashe din zai shaƙo wuyan wanda ya kashe shi ya je da shi gaban Allah yana cewa ya rabbi sala hadha lima qatalani, yana ce ya Allah ka tambayi wannan mene masa ya kashe ni. Kuma manzon sallama ya ce mutum ba zai gushe ba a cikin fasaha da yalwa a cikin addinin sa malam yusib daman haraman, matakar bai zubar da jini na haram ba. Da haka duk wanda ya kisa har ya bar duniya, Allah ba zai cire masa kunci a zuciyarsa ba, haka zai mutu a cikin wannan kunci din a cikin zuciyarsa. Don haka kisa abu ne wanda yake mai matuƙar hatsari. Allah ya ce yana muna wasiya da wannan don mu zamo cikin bayinsa waɗanda suke masu hankali. Kenan mai hankali shi ke fahimtar shari'ar Allah, wanda bai da hankali ko baya fahimtar hatsarin sabawa Allah ko baya gane dokokin Allah jalla wa ala. To shine Allah madaukakin sarki cikin waɗannan ayoyin da suke biye ya ɗora mana akan abubuwan da ya haramta wa bayinsa. Shine ya ce wala taqtulu, na'am, wala taqrabu malal yatim, kada ku kusanci dukiyar maraya, bi aklin, ta hanyar cin dukiyar, aw mu'awadatin ala wajhil muhabati li anfusikum, ko ku canja wa maraya dukiyarsa da taku saboda ku kuna son tashi. Ina fata an fahimta. Da wannan kenan za mu fahimci ashe ana iya canza dukiyar maraya da wata dukiya, ko da taka ko da ta waninka. Ina fata an fahimta. Amma ta wani fuska? Ya zamo tsakaninka da Allah da kuma duk wanda ya san kiman dukiya ya san ta marayan ba ta kai taka kima ba, ko kiman su ɗaya, amma abin da zai fi kare dukiyar marayan ita ce irin dukiyar da kake da shi.
ba wanda yake da ita ba. To idan ka musanya masa a wannan, ka bashi taka wanda ya tafi samun tsaro mai kyau, ka karɓi nashi wanda ita sai mai ita ne zai iya ba da kula da ita, to wannan ba laifi ba ne. Amma ya zamo saboda kana ganin filinsa ya fi naka zama standard, sai ka ce to ai duk girman su ɗaya ne, na 50 by 50 ne, shi ma 50 by 50 ne, ko a gona ce, naka hekta 10 ne, nashi hekta 10 ne, sai ka yi canje bayan ka san nashin tashi ta fi taka kima, ta fi taka ƙasa mai kyau ko yanayi mai kyau, to wannan shi ma zalunci ne. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya ce illa billati hiya ahsan. A'a, ya halatta a iya kusantan dukiyar maraya, amma da sharadi ya zamo kusantan da aka kusance ta ne da abin da ya zamo shine yafi kyau. Don haka ba a cin dukiyar maraya, ba a canza dukiyar maraya da dukiyar mai kula da dukiyar marayan ko dukiyar waninsa, sai idan abin da za a ba wa marayan ya fi zama safe akan nashi da za a karɓi. Ina fata an fahimta. Aw akhadhin min ghairi sababin, ko kuwa a ɗauki wani abu cikin dukiyar maraya ba bisa sababi ba. Yanzu idan kana kula da maraya, akwai dukiyarsa a hannunka, ya halatta idan kai ba za ka iya ɗaukan ɗawainiyarsa a taka dukiyar ba, ka kula da shi a cikin dukiyarsa. To kawai ba gaira ba gaira ba dalili yake ce ka yaran nan sun kwana biyu ba su je sun zaga yawon buɗe ido ba, kawai ka ɗebi kuɗi ka zuba mai a mota, ko ka ɗauki shitan mota kawai ka tafi da su yawo Jos ko Magama ko na baka ce bari su je su ci abinci a A1 ko a wani waje ko wani abu mai kama da wannan. Kaga wannan babu wani dalili. A'a, ya zamo ba shi da lafiya ne, a'a, a makaranta ne aka ce za a fita da ɗalibai su je irin duba waɗansu wurare wanda yake da alaƙa da abin da ake musu karatu a kai, ko yaronka yana karatun science ko agric ko wani abu mai kama da haka, a ce za a tafi da su jejin Yankari su je su ga dabbobi da yadda ake kiwon su, ko a tafi da su wani wajen tarihi saboda yana da karatu da alaƙa da wannan. Kaga duka duk da a makaranta ba tilasta ma yara ake yi ba, wanda ya ga zai iya ne ya biya kuɗin mota a tafi. To amma shi kaga wannan abin zai masa amfani, kaga akwai an samu sababi kenan, to ka ɗauka ka bayar. Amma haka kawai ka yi masa wannan, a'a. Ko kuma a'a, yaro yana da wadatan kayansa masu kyau masu ƙarari, haka kawai a ce a gida da a yi aure ko wata ta aihu, wai da a yi anko, da a yi ashobe, kawai ka ɗebi dukiyansa ka masa, a'a. Tunda kai ne yanzu kake ganin ya kamata ya ashobe, to kai sai ka masa aljihunka, amma ba a dukiyarsa ba. Amma sallah ya zo, a wannan kan lokaci ne na kowa da kowa yana so ya fito cikin yanayi mai kyau. Wannan ka ɗauki dukiya cikin dukiyarsa gwargwadon ƙarfin dukiyarsa, gwargwadon irin suturan da zaka masa. Kar Allah ya hore mai yaro dukiya mai yawa da mahaifinsa ya bar masa, ka zo sallah ta yi ka je ka ɗauko masa ka yanka masa kashmir, kaga baka kyauta masa ba. A tunda Allah ya sa dukiyansa ta kai a ɗinka masa, a saya masa wagan bari, a saya masa gezna, a saya masa boyel, to a ɗinka masa irin wannan, a saya masa kaya masu kyau wanda zai saka ya riƙa ji a zuciyarsa cewa shi ma yana da uba. Ina fata an fahimta. Da makamantan irin waɗannan. Amma bai gairi sabab, wanda ba wani amfani, ba wani kunci da zai cire masa a zuciyarsa, kawai a yi a ɗauki dukiyarsa a sarrafa masa ta wannan, to an ɗauki dukiyar maraya an amfani ita ba da sababi ba. Illa billati hiya ahsan, sai dai kwa iya kusantan dukiyar maraya din da abu wanda yake mafi kyau. Ai bil hal allati taslihu biha amwalahu, shine da ku iya kusantan dukiyar maraya da wani hali, halin da zai kyautata wa maraya dukiyarsa. Shine kamar ga dukiyar tana wani yanayi da zai lalace, to ka je jikin dukiyar dan ka gyara ta ko ka canja mata wajen zama wanda ya dace. Kaga wannan an kusance ta da abu wanda yake mafi kyau da zai gyara ta. Wa yantafa'una biha, ya zamo kuma kusantan da za ku yi wa dukiyar marayan nan ya zamo wannan dukiyar yaran da su amfana da wannan kusantar naku, kenan dukiyarsu za ta ƙaran ko ta samu tsaro. Fadalla hadha ala annahu la yajuzu qurbaniha wa tasarruf biha. Mala ya ce wannan aya ta yi nuni akan kenan ashe bai halatta mutum ya kusanci dukiyar maraya yayi tasarrufi a cikinta ala wajhin yadurru yatama, ta fuskan da zai cutar da maraya. In dai kusantanka dukiyar maraya zai cutar da maraya, to bai halatta ka je jikinta ba.
Ko dai cutar da marayan ta hanyar dukiyansa ta ragu, ko cutar da marayan ta yadda zai zamo ka riƙe masa dukiya, ka bar shi yana rayuwa cikin kunci, kuma Allah ya yalwata masa. Yanzu mutum ya rasu, ya mutu ya bar duniya, ɗansa ya gaji dukiyar da ta kai naira miliyan 10 misali. A bar yaron yana tafiya takalminsa sai ya huje, ya fara ci masa kafa, a canza masa. Kaga wanda ya riƙe masa dukiyar nan azalimi ne. A bar yaro yana rayuwa da abincin da sai ya yi wata guda bai sa tsokan nama ko kifi ko ya ci dafaffen kwai a bakinsa ba. Wannan mai riƙe dukiyar marayan azzalimi ne. Domin miliyan 10 in dai ana sarrafa ta, kai ka san ta fi ƙarfin a ce yaro nan ya yi sati guda bai ci naman kaza ba. Ya wuce yaron nan a yi ta ɗirka masa kunu ba siga, baya sirkawa da shayi mai madara. Ta wuce a ce yaron nan an bar shi baya samun ɗan dafaffen ƙwai yana ci, yana saita masa ƙwaƙwalwa. Tunda mun sani daga cikin amfanin shan irin su madara, su cin ƙwai, su naman kaza, su kifi, daga cikin amfanin su bayan gina jiki da lafiyan jiki, suna saita tunanin mutum. To ya zama duk irin waɗannan abubuwan ka riƙe dukiyan gam, kai a dole ga ka sarkin riƙe iya amana, ka bar yaro yana rayuwa kaman almajirin da ya rasa gata. To wannan shi ma zalunci ne. Shi yasa ba an da ka iya riƙe dukiya, in dai za ka riƙe dukiyar maraya, to ka tsaya ka nutsu sosai da kyau, ka nutsu sosai da kyau, kar garin neman gira a rasa ido. Allah ya sa an fahimta. Malam ya ce, au ala wajhin la mudarrata fihi wala maslaha, ko kuma wanda zai riƙe dukiyar maraya bai cutar da dukiyar ba ko bai kawo mata ya amfanuwa ba, shi ma wannan kar ya yadda taɓa dukiyar maraya in dai ya san haka yake. Shi yasa duk wanda za a bashi dukiyar maraya ya ɗauki tsaban kuɗi ya je ya tona rami ya ɓoye, ya rubuta wasiya, in na koda na mutu dai yaran nan in ya girma kuɗin shi na waje kaza, to wannan shi ma azzalimi ne, bai halatta ya riƙe dukiyar maraya ba. Wanda za a bashi dukiyar maraya je ajiye a account, sai dai kuɗin riba ya shiga, ba na halal ba, shi ma azzalimi ne. Ƙa'idan riƙe dukiyar maraya dole ne ta zamo tana nan a ɗayan biyu, ko dai ya zamo tana ƙaruwa, ko kuma ya zamo ƙimanta ba zai ragu ba. Tana ƙaruwa shine ya zama ana juya ta, ana juya ta a kasuwancin da yake da ƙarancin hatsari. Ba a saka dukiyar, duk lokacin da wani ya baka amanan dukiya, ko da ba na maraya ba ne, to kar ka yadda ka saka dukiyan a abin da yake da hatsari mai yawa. Ana sa shi ne abu wanda yake da ƙarancin riski, wanda ko asara zai shiga to takaitaccen asara ne. To ya zamo ko dai a saka dukiyar maraya a wajen da ta riƙa karuwa kullum ana juya ta, ko kuma a saka ta a abin da kimanta zai tsaya a haka. Kenan idan a yau dukiyan yaron nan da ta iya sayan fili 50 50 a tsakiyar gari guda biyar, to ya zamo duk yadda za a saka dukiyan nan, a saka ta mafi ƙanƙantan kulawa da za a bata shine ya zamo bayan yaron ya girma, ko da yanzu yau shekaransa 1 ne, idan ya kai shekara 18, kaga an samu ƙarin shekara 17 kenan. In aka ɗauko dukiyan da ta iya sayan wannan 50 50 guda biyar ɗin a irin wannan wajen, to wannan ma ba a samu matsala ba. Amma in ya zama sai dai ta sai guda huɗu, to an cuci yaro. Ina fata an gane, ya zama an cuce shi, ba a sa masa dukiyansa a yadda ya kamata ba. Wajibi ne ya zamo ba za ta cutu ba, ba za kuma kimanta ya gagara ba, a'a, sai dai ta riƙa karuwa ko kuma kimanta ya tsaya a yadda yake. Ina fata an fahimta. Abin ba sauƙi ko? Shi yasa tun lokacin da Allah madaukakin sarki ya magana akan dukiyar maraya, sahabbai da suka ji abin hankalinsu ya tashi, sai ya zama kuma ga marayu, iyaye na mutuwa suna barin marayu, kuma an rasa wanda zai iya taɓa riƙe dukiyar, kowa yana tsoro, kowa gudu yake. Sai da aka ce a'a, ai abin da ake magana, ana magana ne akan wanda zai je ya lalatar da ita, amma wanda zai bata kula wanda ba za ta lalace ba, wannan babu matsala.
To kafin nan fa sahabbai suka iya samun, aka samu wanda suka iya dauriya, suke iya riƙe dukiyar maraya. Shi yasa riƙe dukiyar maraya akwai wahala, akwai wahala, akwai kuma hatsari. Akwai wahala, akwai hatsari. Shi yasa ya fi sauƙi kamar akwai abin da aka san a zamanance ana iya amfani da su, da kuma abin da tun tarihin duniya hanyoyi ne na tsare dukiyar maraya cikin sauƙi. Yanzu kaga inda in aka samu dukiyar maraya, in kana jin tsoro, sai ka je ka sai fili, sai ka suka masa bishiyoyi, ka masa gidan gona, shi bishiyoyi masu 'ya'ya. Lokacin da suka girma suka fara 'ya'ya, da 'ya'yan bishiyan za a iya ɗaukar nauyin mai gadin da zai riƙa kula da gidan da gonan, har ma a gina ɗakin da mai gadin da ya zo ya tare ya zama gidansa kenan. A gina masa ɗaki kamar ciki uku da bayan gida da kuma ya zauna da matansa yana kula da gonan. Kaga wannan duk lokacin da maraya ya tashi, kai ka san aka zo aka samu wannan wajen, sai dai kuɗin sai nan. Kaga ka samu hanya mai sauƙi na farko. Hanya na biyu, akwai wani account da ake buɗewa a bankuna na mudaraba, a bankuna na musulunci, kamar Jaiz suna da shi, kamar Taj suna da wannan account ɗin, account na mudaraba. Da aka je ka saka kuɗi, kasuwanci za a riƙa yi da kuɗin na halal, amma za a faɗa maka percentage ɗin da za a riƙa baka. Akwai kuma abin da za a riƙa ajiyewa na shirin ko ta kwana. Ko da a ce misali wannan watan an yi kasuwanci, da aka yi kasuwanci sai zama asara aka samu a kasuwancin ba riba ba, to dan kai su maka maintaining ɗin abin da za ka riƙa samu duk wata. A wancan watan an yi misali kasuwanci da kuɗinka miliyan 10 ne, da aka yi kasuwanci sai aka ci riban naira miliyan 5, kuma sun ce za su riƙa baka 12%. Kaga 12% na miliyan 10 nawa kenan? Miliyan 1 da dubu 200, ko haka ne ko? So to da aka yi sai gashi an ci riban naira miliyan 5 a wannan watan, so 1.2 ɗin nan shi da a saka maka. Wani watan da aka yi kasuwanci sai aka yi asaran naira miliyan 2. To kaga maimakon kana jiran miliyan 1 da dubu 200, ko wannan watan faɗuwa aka yi. To ya za su yi da kai su ciye maka wannan abin, kar matsalar ta shafi abin da ka saba samu? Sai a ɗauko a wancan abin da aka yi reserving ɗin shi na wancan watan da aka samu, ya zama an samu abin da aka yi reserve, sai a ɗauko a ciki, sai a ciki a ɗora maka. Sai ya zamo kai su sun san ana samun asara, amma kai ba lalle ka san an samu asaran ba. So kenan asara za ta iya samuwa har ka sani ne inda a ce za a jera kaman wata 6 ko 7 ko 8 ko 10 ana asara. To shine har asaran da ka iya sanin cewa yanzu kai ma ana asara har ta shafe ka, amma in ba haka ba za ka san ana yin asara ba. To kaga in ka rasa yadda za ka yi, kana iya zuwa sai ka ɗauki dukiyar maraya sai ka saka irin wannan account ɗin a banki wanda yake na musulunci mai ƙarfin jari. Ina fata an fahimta. Kuma ka zamo ala hadari, kana bibiyan halin tattalin arzikin da bankin yake ciki, saboda idan ka je ɗuriyan cewa yana shirin durƙushewa kafin ya kife, sai ka je ka zara wannan kuɗin, ka canja masa banki. Ina fata an fahimta. To kaga wannan shi ma yana da sauƙi. Amma fa duk wannan ga wanda ba zai iya, bai da ƙwarewa da gogewan kasuwancin da zai juya dukiya. Domin ka san miliyan 10 aka samu gwani wajen juyawa, Allah ya sa wa abin albarka, ai duk wata abin da za a samu zai baka mamaki. Sai ka ga kankanin lokaci dukiyar yin marayan nan ta nunku ninkin barinkiya. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wannan riƙe dukiyar maraya da aka ce kar a kusanta sai dai dan a kyautata ta, to za ka iya zuwa ka riƙe ta, ka kyautata ta da hanyoyi na kyautatawa, za ta ci gaba da zama a hannunka ne hatta ya buluga ashuddahu, har sai lokacin da wannan maraya din ya kai ƙarfinsa. Hatta ya buluga wa yarshud, har sai ya zamo balagagge, ya zamo rashidi, ya san abin da yake yi. Wa ya arifu tasarruf, ya zamo ya san yadda ake sarrafa kuɗi, ya iya kasuwanci ko wata sana'a. Fa iza balaga ashuddahu, idan wannan maraya ya kai ƙarfinsa, utiya hina izin malahu, to a wannan lokaci sai a bashi dukiyarsa. Wa tasarrafa fihi ala nadrihi, a lokacin kuma sai shi kuma ya tasarrufi a cikin dukiyarsa a bisa hangensa, a bisa abin da yake ganin shine shi ya masa na sana'a, sai ya ci gaba da yi a dukiyar. To amma yana kaiwa wannan ƙarfin ne ake ɗaukan dukiyar a bashi? Nan ma ba haka za ka yi ba, domin shi Alƙur'ani yufassiru ba'dahu ba'd, sashin Alƙur'ani yana fassara sashi. Nan kaga kai tsaye kawai an abin da wannan ayan ta bayyana shine in ya kai ƙarfin sa a bashi.
Amma a wani wajen Allah ya faɗa a ya ake yi a bashi in ya kai ƙarfinsa. Sai aka ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Allah ya ce ku jarraba, ku gwada maraya kenan lokacin da ya kai ƙarfin sannan, to ku gwada shi. Ku yi ta gwada shi tun lokacin da ya kai sunnu tamyiz, ya kusa balaga, da ku fara gwada shi har lokacin da zai balaga, ya kai ya zama ya kai shekaran da a iya masa aure. To a lokacin sai ku jarraba shi. Gwada wannan shine sai ku ɗauki wani abu na dukiyar sai ku ɗan bashi, ɗan zauna da shi, ya wani, eh, yanzu ka fara wayo, yanzu muna ga wala Allah zaka iya kasuwa, ya kake ganin a zai yi? Eh, to wace sana'a kake sha'awa? Kaza ne. To yanzu ga kaza, a bisa sanin mu da gogewar mu a harkan juya kuɗi, naira kaza za ta iya yin wannan sana'a, da haka gashi je ka fara. Sai a zuba masa ido, a gwada shi sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, wani abu mai kama da haka. Idan aka fahimci gogewansa, eh, aka zauna aka ga ya fahimci kasuwancin, ya iya, kuma dukiyan baya lalatar da ita, to a lokacin shikenan sai ku bashi kuɗinsa. Amma idan aka gwada shi sai aka ga ina, ai ɗan ta more ne. Eh, kawai ran da aka ce to yanzu dama gadon ka naira miliyan 150 ne, yanzu ga miliyan 10 ka fara kasuwanci kaza, tunda ka ce za ka yi kasuwancin abu kaza, a kaka ne yanzu za ka yi harkan buhu, a lokacin kaza ne za ka yi sana'an kaza, ga miliyan 10 ka fara. Ana ba shi miliyan 10 kawai sai aka ga ya je ya siyo kaya kamar kala 20. A'a, abokai an saya musu wayoyi. A'a, yau ya ɗauki abokansa an tafi an je cin abinci, musamman an tafi wani gari ko an je cin abinci ko an je shan ice cream. To kaga wannan shashasha ne, to bara a bashi ba. Su ne wanda Allah ta'ala ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Wawa ko da ya zama balagagge, ko ya kai shekara 30 ko ya kai 40, in dai haka halinsa yake, wawa ne, ɗan tamore ne, a bashi tawatsi. To wawa kenan. To Allah ya ce kar ku bashi dukiyan da Allah ya baku amanan ku riƙe ta. Ku riƙe dukiyan a hannunsa, amma ku riƙa ciyar da shi, kuna shayar da shi, ana masa sutura, ana dan bashi na kashewa, amma kuɗin tana nan a hannun wani. Musulunci bai yadda a bashi ba. Sai dai tunda yanzu muna ƙarƙashin wata ƙasa da constitution ake arniyan constitution mutsiyaciya, yanzu ya kai ka human right ko ya kai ka kotun iskanci daga cikin kotunan wanda ba ta da alaƙa da shari'ar musulunci, sai ya kai ka irin waɗannan kotun, sai a ce ai ya kai shekara 18, da haka yana da yancin a bashi dukiyansa. To kar ka yadda ka bayar, sai dai in kotu ne za ta karɓa da ƙarfi ta bashi. Amma kai da a zaɓinka ka ɗauka ka bashi, kar ka bashi. Amma in aka je kotu, kotu ta karɓa ta bashi, kai ka kuɓuta a wajen Allah. Shi alƙalin da ya yi hukuncin shi zai je gaban Allah ya yi bayani, kuma zai daku yadda ya kamata. Eh, yadda ya kamata zai daku a gaban Allah, saboda Allah ya ce bai yadda a ba mu wannan dukiyan ba, shi kuma ya ce dokan ƙasa ta ce ya bashi. To sai je ya faɗi dokar Allah da na ƙasa wanne ne a gaba, zai je ya faɗa wa Allah, amma kai ka fita a wajen Allah. Wannan yana daga cikin abubuwan da yanzu ya zama wajibi mu kula da shi, saboda mutane suna da sakaci akan haƙoƙin ƴaƴan ƴan uwansu da suke mutuwa. Mutum wansa ko ƙaninsa zai mutu ya bar duniya, ya bar ƴaƴa da dukiyansu, haka kawai sai a ɗebi dukiyan a bayar a inda an san dukiyan za ta salwance. Ko ka ji an ce to yanzu bari a har tattara su, sai a tattara, kowa baya son nauyi, sai a ba wa uwarsu dukiyan kaf na ƴaƴanta. Kafin shekara ɗaya kawunansu sun lalata kuɗin. Ba abin da yake faruwa ba kenan a garin nan ma, irin wannan ya faru da yawa. Akwai wanda yadda aka ba da dukiyan ba a kai shekara guda ba, ƙanin uwar yaran ya ƙara da dukiyan ya lalatar da su. So ku dangin uba, ƴan uwan uban yaro, ku ne tsayayyu a kansu wajen kula da dukiyarsu. Domin malamai sun ce kula da maraya ɓangare biyu ne: akwai kula da shi shi kanshi, a ɗauke shi a riƙe shi, akwai kuma kula da dukiyarsa. Kowanne akwai wanda ya fi cancanta da shi. So kar ku yadda ku riƙa barin dukiyan ƴan uwanku su mutu, ku riƙa barin dukiyan ƴaƴan da suka bari yana lalacewa. Wallahi kun ci amana, Allah zai tambaye ku, kuma wallahi kun yi laifi a wajen Allah. Ko za a zage ka, ka tsaya ka yi abin da ka san shine shari'a.
Ta ce abin da za ka kuɓuta a wajen Allah. Duk mai zagi ya je ya zagin sa. Wani riba za ka samu in duniya ta yabe ka, ai Allah na fushi da kai? Kuma wace matsala kake da shi Allah yana tare da kai, jama'a suna ƙinka? Don haka ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Lallai baffani a yau da yawansu sun zamo maciya amana, masu tozarta hakkin maraya, ba sa kula da dukiyan 'ya'yan 'yan uwansu da suka mutu suka bari. Wani ya yadda wai shi saboda tsoron magana, gudun magana, zai ɗauki 'ya'yan ya riƙe, ya musu duk abin da zai yi, amma wai dukiyansu ba zai taɓa ba, sai dai a bar mu wani ya je ya lalatar da dukiya. Kai ma shashasha ne har a haka. Duka abubuwa biyun suke buƙatan kula, yaran suna buƙatan kula, dukiyansu ma na buƙatan kula. Za a ƙwace a hannunka ne an yi amfani da ƙarfin hukuma. Lokacin da aka yi amfani da ƙarfin hukuma kuma, hukuma ta fi ƙarfinka, shikenan sai ka bayar ka bar su da Allah. Allah ya gane da mu. Mala ya ce wa fi hadha dalalatun ala anna al-yatima qabla bulugh al-ashidd mahjurun alayhi. Mala ya ce cikin wannan aya akwai dalilin da ke nuna cewa ashe lallai shi maraya kafin ya kai ƙarfinsa, shi wanda ake masa shamaki ne kenan, ana masa iyaka tsakaninsa da dukiyarsa. Wa anna waliyuhu yatasarrafu fi malihi bil ahadhi. Waliyinsa shine majibincinsa kenan, shine wanda zai riƙa yi masa tasarrufi a cikin dukiyansa da yanayi mafi kyau na kiyayewa da kaso, yadda dukiyar da ta riƙa samun haɓaka yadda ya kamata. Wa anna hadha al-hajara yantahi bi bulugil ashad, wanda kuma wannan kiyaye tsare maraya da a sa masa shamaki da dukiyansa wajen a ce shi zai juya, za ta ƙare ne lokacin da yaro ya kai ƙarfinsa. Wa auful kaila wal mizana bil qist. Allah ya ce ku cika mudu, ku cika sikeli da adalci, ai bil adli wal wafa'i tam, da adalci da cikawa wanda yake cikakken cikawa. Fa iza ijtahadtum fi zalika, idan kuka yi ƙoƙari wajen cika wannan sikeli da mudu din, fala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma dora ma rai sai abin da za ta iya, ai bi qadari ma tasi'uhu, muna dora mata ne gurgudan abin da za ta iya yin sa, wala tadayyqa anhu, wanda babu kunci a cikin sa. Faman harasa alal ifa'i, duk mutumin da ya iya ƙoƙarin sa wajen ganin ya cika mudu, fil kaili wal wazni, cikin au da mudu, summa hasala minhu taqsir, sannan kuma sai aka samu gazawa daga gare shi, yayi iya ƙoƙarin sa wajen cikawa, amma kash, ashe duk da ƙoƙarin nan da ya an samu dan wani tawaya dan kadan, lam yufarrit fihi, wanda babu sakacin sa a ciki, walam ya'lamuhu, ko bai san da wannan gazawan ba, fa inna Allaha afuwun ghafur. To wannan kan Allah mai afuwa ne ko mai gafara ne. Amma in shi bai koyi awun ba ne, bai sanya ake gane sikelin ba, da gangan da ganganci kenan, domin sakacinsa ne. Amma ya yi ƙoƙarin yadda ake fahimtar zaman abu a sikeli da yadda ake riƙe mudu da yadda cikan mudu yake, duk ya koyi wannan ya iya. Sai ya zamo kuma cikin yin ɗin ya yi iya ƙoƙarinsa sai aka samu gazawansa, to Allah zai yafe masa, ya masa gafara. Amma in sakacinsa ne, to wannan kan zunubi yana nan a kansa, zunubi wanda yake mai girma. Wa bi hadhihi al-aya, mala ya ce da wannan aya wa nahwiha da makamantanta, istadalla al-usuliyuna, malaman usulu suke kafa hujja da bi anna Allah la yukallifu ahadan ma la yutiqu, cewa lalle Allah bai dora ma wani abin da ba zai iya ba. Wa ala anna man ittaqallaha fima amara, kuma suke kafa hujjan cewa lalle dukkanin mutumin da ya ji tsoron Allah cikin abin da Allah ya umarni, wa fa'ala ma yumkinuhu min zalika, ya aikata abin da zai iya yi cikin hakan, fala haraja alaihi fi ma siwa zalika, to babu wani laifi a kansa cikin abin da yake wajen wannan, yayi iya abin da zai iya yi. Dama Allah cewa yayi fattaqullaha mastata'tu, to yayi istita'ansa, sauran kuma shikenan sai Allah ta'ala ya cika masa cikin falalansa da afuwansa. Wa idza qultum, Allah ya ce idan za ku yi magana, qawlan tahkumuna bihi bainan nasi, maganan da za ku yi hukunci da ita tsakanin mutane, wa tafsiluna bainahum al-khitaba, ko da ku rabe wani zance tsakanin mutane da ake husuma, wa tatakallamuna bihi ala maqalatin, ko da ku yi magana da ita akan wata magana da aka yi ta, wal ahwal, ko cikin wani hali da ku yi magana don ku daidaita halin, to fa'adilu, ku yi adalci, fi qaulikum, ku yi adalci cikin magananku, bi mura'ati sidqi, shine ku yi iya ƙoƙarin ku wajen kiyaye gaskiya akan abin da za ku faɗa, fi man tuhibbuna wa man takrahuna, cikin wanda kuke so da wanda kuke ki, kowa ku yi adalci, ku yi faɗi gaskiya a kansa. Wal insafu, mala ya ce yin insafi, Wajibi ne a ciki. Wa adamu kitmani ma yalzimu bayanu, kuma kar ka yadda ka ɓoye abin da ya zama wajibi ka yi bayaninsa. Duk wata kalma, ko da kalma ɗaya ce da ka tuna ta gaskiya, ta adalci akan wannan maganan, wanda in ka faɗe ta za ta iya fitar da gaskiyan wani ko rashin gaskiyan wani a ciki, to kar ka ɓoye ta, sai ka faɗe ta. Ɓoye ta shi ma rashin adalci ne, zalunci ne. Ina fata an fahimta. Mala ya ce fa innal maila ala man takrahu bil kalami fihi, domin karkatan da zaka yi akan wanda kake ƙi ta hanyar yin wata kalma cikin sha'aninsa, aw fi maqalatihi min az-zulmi al-muharram, ko cikin abin da ya faɗa ka karkata zuwa ga wata kalma saboda kana ƙinsa, to wannan yana cikin zaluncin da Allah ya haramta. Malam ya ce bal iza takallama al-alam alimu ala maqalati ahli al-bid'ah, kai da a samu malami Ahlus sunna sai ya zamo zai yi magana akan yan bid'a saboda bid'an da suke kenan, ya ɗauko wata bid'a ta yan bid'a zai yi magana akan ta, to fal wajibu alaihi an yu'tiya kulli dhi haqqin haqqahu, to nan ma wajibi ne akan sai ba wa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Lalla ka ji adalcin musulunci. Wa an yubayyana ma fiha min al-haqqi wal batili, yayi bayanin abin da ke cikin wannan bid'an na gaskiya da barna. Wa ya tabira qurbiha min al-haqqi wa bu'diha minhu, kuma ya dubi wannan abin da dan bid'an yake kai, ya lura da kusancinta da gaskiya da yadda take nesa da gaskiya, sai ka yi bayaninta bayani na adalci. Amma idan bid'an ga matakinta sai ka kai ta matakin da ya wuce wannan, kai ma azzalimi. Kaga ai wa addini kake faɗa, kake magana. Yanzu ka tsaya ne kana ba da kariya wa me? Wa addini da sunna. To a nan ma in ka wuce iyaka kai rashin adalci, sunanka azzalimi, ba ruwan Allah da abin da kai. Zunubi haka ne sa mala'iku su dankara maka, kuma sai ya tuhume ka da wannan laifin da kai a gabansa jalla wa ala. Da haka addinin musulunci addini ne na adalci da insafi, gaskiya da adalci, ba cuta ba cutarwa, ba cuta ba cutarwa. Kada kiyayya ta sa ka ƙara wa mutane ƙari a cikin abin da suke. Kada dan wani dan bid'a ne, ana ganin dan bid'a ne, ka ce ai shi har kaza yana yi, bayan ka san ƙarya ne baya yi. A ka faɗa abin da kake da shaida a kansa. Malam ya ce wa zakarar fuqaha, malaman fiqihu sun ambaci cewa annal qadi yajibu alaihi al-adla bayna al-khasmayn fi lahadhihi wa lafzihi. Toba malamai suka ce alƙali idan mutane suka zo gabansa da yi shari'a mutum biyu, to wajibinsa ne yayi adalci tsakaninsu, hatta ta fuskan irin kallon da yake musu da kuma irin lafazin da yake faɗa. Kar in ya juyo ta wannan ya masa kallo, wala Allah wannan mai wani abu ne ko babban mutum ne a cikin jama'a yana da matsayi, in ya zo to ranka ya daɗe, ka ji fa abin da ya ce, za ka ce wancan kuma to ka ji abin da a ya zama azzalumin alƙali. Ba yadda za a yi ka ba mu wannan sakin fuska ya sake iya faɗan abin da yake zuciyarsa, wancan ka zare masa ido, to a lokacin ka zama azzalimi. Duk wanda ya zo gaban shari'a matsayinsu ɗaya ne. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana khalifa na manzon Allah sallama, amirul mu'minin na duniya, ya je shari'a gaban alƙalin da shi ya naɗa alƙalin da bayahude arni, talakan bayahude ma, amma haka alƙalin nan bai ɗaga wa kowa ƙafa ba, ya yi hukunci na adalci da abin da ya bayyana masa. A cikin siyaƙin zancen bayanan da suka yi, sai ya nuna wancan bayahude shine da gaskiya, bargon nan ta bayahude ne. Haka alƙali ya hukunci cewa bargo ta bayahude ne. Ya ce kai amirul mu'minin, abin da kai tuhuma ɗin nan ba naka ba ne, shikenan na gama shari'a, ku tashi ku tafi. Shi bayahudan ne ya ji tsoron Allah, ya ce lalle waɗannan mutane, mutumin nan fa shi wannan alƙalin a ƙarƙashin sa yake, yau in ya ce ya kore shi ya kore, in ya katsa albashinsa ya katse. Amma gashi bai yahudan bargon nan tsinta na yi, na sani ba nawa ba ne, amma tun da yanzu gashi a hannuna, kuma na ba da shaida tun da gashi a hannuna, tun da a hannunsa yake dole shi a bar shi da bargo.
Kai da kace ba nashi ba ne naka ne, kai ne zaka bayar da hujjan da ya nuna bargo ba nashi ba ne naka ne. Kuma ya rasa wani dalilin da zai kafa. Iyakaci dalilinsa kawai shi dai ya san bargonsa ne domin sifan bargonsa kenan. Shi kuma bai Yahudi ya ce, to ni ko bargo gashi a hannuna, in ba nawa ba ne ya kai zama nawa? Yace kaga adalci na addinin nan, dalilin musuluntansa kenan. Saboda me? Adalci irin na addinin musulunci. To kada alkali ya kuskura, ko mai shari'a ko mai raba husuma tsakanin mutane, ya zamo yana amfani ma wani da lafazi mai kyau, wani da lafazi mai tsanani, ko ya riƙa zazzare ma wannan ido, wannan kuma yana sassauta masa. In yayi haka sunansa azzalimi. Allah ya sa alƙalai sun karanta irin wannan wajen. Kar su je su ta jefa kansu a wuta. Ka san adalci, ay alƙalanci ba ƙaramin masifa ba ne. Wa bi ahadillahi aufu, Allah madaukakin sarki ya ce game da alƙawarin Allah ku cika. Wa hadha yashmilu al-ahda alladhi ahadahu alaihi al-ibada. Wannan ya ƙunshi alƙawari na Allah madaukakin sarki da ya kulla alƙawari a kansa wa bayinsa. Kenan ababan da Allah ta'ala ya yi alƙawari tsakaninsa da bayi yana daga ciki shine kaɗaita shi da bauta, ko da daga cikin alƙawarin Allah. Min alqiyami bi huquqihi wal wafa'i biha, shine yana daga cikin tsayar da haƙoƙin Allah da kuma cika haƙoƙin Allah. Kar ka yi masa shirka, banda boka, ka fita sha'aninsa, yayi gaban kansa, ya nufi inda ya nufa, ka nufi inda ka nufa. Kana zama matsafi to baka kiyaye haƙƙin Allah ba. Wa min al-ahdi allazi yaqa'u ta'ahudu bihi bainal khalqi, da kuma irin alƙawura wanda ake ƙulla wannan alƙawarin a sa Allah a tsakanin halittun Allah. Mutum ya riƙe alƙawari kuma ya sa Allah a ciki, kamar irin yadda 'yan siyasa suke. Ka san yanzu 'yan siyasa sun fahimci a Najeriya sai ka haɗa, sai ka zamo kana da alaƙa da hidiman addini kafin ka ci zaɓe. To sai su zo su roƙe ku da Allah, su nuna muku addini don ku zaɓe su, su je su yaudare ku. Ba haka ba ne? To daga cikin mutane, manzon Allah sallama da ya lissafa ya ce mutum uku ana khasmuhum yawmal qiyama. Ya ce ba da kowa da su yi husuma ba, ni ne da su yi husuma da ni in an tashi kiyama. Daga cikinsu ya ce wa rajulun utiya bi summa gadara, da mutumin da ya yi roƙo, ya yi magiya aka bashi saboda ni sai ya yaudara. Ka zo ka nuna wa mutane kai na Allah ne, sai su zo su baka amanan shugabancinsu, ka je ka ci amanarsu. To su ba su ne abokan husumanka ba ranar lahira. Manzon Allah sallama da shi da ku yi jayayya. Kai ka san ba uban da ya isa su yi jayayya da manzon sallama a gaban Allah bai tafi wutan jahannama ba. Daga wajen ba inda zai tsaya, wallahi a daure zai tafi wuta. To haka ma yan neman aure. Eh, ba tunda ya san ubanta ya ce ba zai bayar ba, he mai addini, sai ga ya koma zuwa sahun gaba. Da ya yi aski hawa uku a kayan shi, yadda ka san gidan angulu. Duk yadda manzon Allah ya tsinuwa ya tsoratar akan haramcin mutum ya aske wani gefe na gashinsa ya bar wani gefe, shi da bai duk wannan magana na manzon Allah bai dame shi ba. Haka dai ya askin ya bar wani wajen ya fi wani wajen tsayi. Duk wanda ya wannan, wallahi tallahi manzon sallama yayi magana akan wannan, kuma yayi mummunan kausasa hukunci akan duk mutumin da ya aske kayinsa ya bar gefe ya bi gefe tsayi. Haramun ne, haramun ne. La'antar Allah ta tabbata akan duk wanda ya wannan abu. To da haka yake yi, amma yanzu tunda yana son yarinya, ga yanayin sharɗan babanta, haka dai je ya aske kayan ya canza, ya yi kwanto, ana bashi ya koma iskancinsa. To an tashi kiyama ba uban yarinyan ko yarinyan ne abokan husumansa ba, da manzon Allah sallama zai yi husuma a gaban Allah, a gaban Allah. Da haka kar ka yadda ka zo ka nuna kai na Allah ne dan ka cuci mutane. In da ka zama na Allah, ka zama na Allah, ko ka samu ko kar ka samu, ka miƙe santa kenan har aljanna, ka ci riba. Ko baka samu abin da kake nema ba, ka ci riba. Amma a'a, ka samu ne ka koma, to za ka yi asara biyu. In Allah ya ga dama ya hana ka, ga ka da mummunan niyya. To mutane su riƙa cika alƙawari na Allah Maɗaukakin sarki da alƙawarin da suka yi roƙa aka ba su don Allah, shi ma su yi ƙoƙari su cika wannan alƙawarin. Mala ya ce fal jami'u yajibu wafa'u bihi.
Waɗannan alƙawura gaba ɗaya wajibi ne mutane su cika shi. Wa ya haramu naqadahu wal ikhlalu bihi, haramun ne mutum ya warware wannan alƙawarin ko yayi ya riƙa yana daga kafa, a samu khalal, ƙofa a ciki. Zalikum al ahkamul madhkura, waɗannan hukunce hukunce da aka ambata, wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, Allah yana muku wasiya da shi ne don ku zamo masu tuntuntuni. Ai ma bayyanahu lakum min al ahkami, ku zamo masu tunani, kuna faɗa kuwa da abin da ya bayyana muku na hukunce hukunce. Wa taqumuna bi wasiyatillah lakum, sannan kuma ku tsayu da wasiyar Allah madaukakin sarki da ya gare ku, haqqal qiyami, mafi cancantan tsayuwa. Wa ta'rifuna ma fiha min al-hikami wal ahkami, kuma ku yi ƙoƙari ku fahimci abin da ke cikin ta na hikimomi da kuma hukunce hukunce. Mala ya ce walamma bayyana kathiran min al-awamir al-kibar, yayin da Allah ta'ala ya bayyana da yawa daga cikin umarce umarce waɗanda suke masu girma, wa shara'i'il muhimma, da shari'o'i masu muhimmanci, ashara ilaiha wa ila ma huwa a'ammu minha, sai Allah ya ishara zuwa ga waɗannan hukunce-hukunce da ya bayyana mana da ma abin da yake gamamme daga gare ta. Faƙala, sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Shikenan, magana ya ƙare. Allah ya ce kaga waɗannan ababen da aka lissafa mana, wa'annan abubuwan da aka lissafa tun daga qul ta'alu atul ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a har zuwa waɗannan abin da muka ambata na ƙarshe, shine na maganan kiyaye alƙawari, wa bi ahadillahi aufu. Sai Allah ya ce to wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta guda ɗaya tilo miƙaƙiya. Hanyar Allah guda ɗaya miƙaƙiya, to ita ce wannan. Hadhihi al-ahkamu wa ma ashbahaha, waɗannan hukunce-hukunce da ire-irensu, mimma bayyanahu Allah fi kitabihi, daga cikin ababen da Allah ya bayyana cikin littafinsa, wa wadahahu li ibadihi, ya haska su wa bayinsa, to su ne siratallahi al-musila ilaihi wa ila dari karamati. Su ne dai hanyar Allah guda ɗaya masu isar da mutum zuwa ga Allah, masu kai mutum zuwa ga gidan karamcinsa. Al-mu'tadilu as-sahalul mukhtasir, ita ce hanyar nan madaidaiciya mai sauƙi wacce take takaitacciya, ba za ka tafi yawon gaba gaɗi ba. In ka ga mutum ya tafi yawon gaba gaɗi yana ta wahala, to ba hanyar Allah ya ba. Hanyar Allah takaitacciya ce, babu kosawa a cikinta. Ina fata an fahimta. Takaitacciya ce, babu kosawa a cikinta, kuma ba ta da wahala, sauƙi take da shi. Kuma duk wanda ya bi ta, ita ɗin ita kaɗai ce, ba za ka ga ratsi a cikinta ba. Ita kaɗai ce ake bi, kuma wallahi sai ta kai ka zuwa ga abin da kake so ka cin masa na duniya da lahira. Ita ce siratullahi almustaqim, ita ƙwaya ɗaya ce, ba ta da jam'i. Fattabi'uhu, Allah ya ce to ku bi wannan hanyar tawa, litanalul fawza wal falaha, domin ku samu tsira da rabauta, wa tudrikul amala wal afraha, dan ku riski abin da kuke buri da kuma abin da zai faranta muku rai. Amma fa wala tattabi'us subula, hanyar da ta miƙe, sai da aka samu waɗansu shedanu suka zo gefen hanyar suka riƙa fitar da labi. Sai wannan in aka tawo aka tawo aka zo nan, sai ya fitar da wata hanya anan. Ala a cikin sallah sai a gida kirkiro maka wata sallah, a ce akwai wannan sallar ma tana ciki, kar ka yadda ka bi ta, bu wannan mai kyakkyan da ta zo cikin alkitabu was sunna. A layin neman magani ma haka, a layin azumi haka, a layin zikiri haka, a layin salati haka, a layin kaza haka, haka abubuwan suke. Kowane abu daga cikin waɗannan ababe da suke wannan miƙaƙƙiyar hanya, sai da aka samu shedanin da suka tsiro da wani abu, suka yi kullo da wata labi. Ka ganta kamar hanya ne, amma kana fara bi, wallahi a cikin kwafa da ka afka. To Allah ya ce wa'annan labubbukan da aka zo aka kirkiro su a jikin wannan hanyar, aka raba da su, su ne asubul. Allah ya ce kada ku bi su. At-turuq al-mukhalafa li hadha at-tariq, hanyoyin da suka saba ma wannan hanya miƙaƙƙiyar guda ɗaya, in kuka bi su, to wallahi fatafarraqa bikum an sabili, wallahi za su raba ku da hanyar Allah. Duk yadda aka tsirkiro wata salati, ana ganin ga ta da kalmomi, ga kaza ga kaza, mai yin ya gama haika ce eh, wannan salatin daga ina ne? Ai malam wani shehin mu ne ko waliyi kaza ne ko kaza. Ka ce to shikenan, yanzu wannan nashi ne, ya riƙe nashi, ni yanzu bari riƙe wanda ya zo daga bakin manzon sallama, domin shine aka ce mun in yi koyi da shi. Shikenan, ya bar shi da nashi. In ya ɗauko maka zikiri ma, ka ce a wannan zikirin daga ina ne? A wajen a to shikenan, je ka da shi, ni bari riƙe wanda ya zo cikin Qur'ani da hadisi.
Ko baka yi ka tambaye shi, ko baka yarda da Qur'anin da hadisin ba? Zai ce maka bai yarda da shi ba? Zai ce ya yarda da shi. Amma wancan dan adam ne, yana daidai yana kuskure, ba annabi ba ne, ba shi ba ma'asumi ba ne. Da haka ya riƙe nashi, shi nashi tsammani ne, hasashe ne, wannan kuma tabbas ne. To akan me kana ji kana ganin tabbas dahir da ka je ka kama rudani shakka? Mai Alfazazi fa abin, ai Alfazazi abin da ya faɗa kenan, mai ishiriniya, ya ce da kulla qaulin inda qauli Muhammadin fama amidin fi dinihi ka mughamirin. Yace duk wata magana ka watsar da ita in dai ga kaulin Muhammadu a wajen, sallallahu alaihi wa sallama. Don haka duk wani salati watsar da shi, tunda akwai salatin wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Duk wani zikiri ka watsar da shi, ka riƙe na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk wata sallah watsar da ita, riƙe na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka a cikin komai. Yace ai fa ma amidin fi dinihi ka mughamir, bai taɓa yiwuwa a ce mutumin da yake da madogara a cikin addininsa zai zama daidai da mutumin da yake kame kame. Za su zama daidai? To akan me? Amma kaga san zuciya ne. Yanzu wannan maganan a cikin ishiriniya take, malam mai ishiriniya shi ya kawo. Kaga mai ishiriniya yana cikin masu mummunan aƙida, ba haka ba ne? Kuma su ƴan bid'an suna tuƙaho, suna tutiya da littafinsa. To me yasa suka saba wa littafin? Me yasa suka saba wa littafin? Ittiba'il hawa. To Allah ya raba mu da sharrin san zuciya. Amma ba yadda za a yi a littafi kai kanka ka rubuta abu ka ce gashi a bar duk wata magana in dai akwai maganar manzon sallama, domin ba yadda za a yi a daidaita mutumin da yake da madogara a cikin addininsa da mutumin da yake kame kame, kuma sannan kai ɗin ka bi kame kama wanda suke da aƙida irin taka su bi kame kama. Kaga ya zama son zuciya. Lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Haka Allah ya ce. Da haka kada wanda ya saba wa wannan miƙaƙƙiyar hanya ya bi wata, in ya bi wata to za ta raba shi da hanyar Allah. Tudillakum anhu, da ta batar da ku gabarin hanyar Allah, wa tufarriqakum yaminan wa shimalan, kuma da ta raba ku hagun da dama. Me misalin ibadan da wasu suka bi irin wannan ta tarwatsa su, ta watsa wasu hagun wasu dama? Kamar misalin Tasu'a, matsalan Ashura. Kaga abin da ya faru a Ashura kenan. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama abin da ya rayu akai, ya tafi ya bar duniya akai da shi da sahabbansa, shine ranan Ashura rana ne na yin azumi don taya murna akan ranan da Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa daga kaidin Fir'auna, ya halakar da Fir'auna da jama'arsa. Abin da manzon Allah ya bar duniya ake yi kenan, ba wani abu sabanin wannan. A bayan baya nan sai Allah ya jarabci duniya da wani musiba. Mecece musiba da Allah ya jarabci duniya da ita? Shine a daidai wannan ranan sai ya zamo iyalan gidansa mutum wajen 27 aka kashe su a irin wannan rana ta Ashura. Iyalan gidan manzon sallama, jikokinsa da 'ya'yan jikokinsa, sai da aka kashe wajen mutum 27 a Karbala. To kaga wannan ai musiba ne. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai wanda manzo sallama ya kalle su ya ce waɗannan jikokinsa ne, don haka son su son sa ne, ƙin su kuma ƙin sa ne. Yace ina son su kuma ku so su. To yanzu irin waɗannan a ce a zo a kashe su bisa zalunci, to wace musiba ne kuma da ka kwatanta wanda da ka ce tafi wannan? Ai musiba ta kai musiba. To amma yaushe abin ya faru? Bayan addinin musulunci ya cika. Domin addinin musulunci mai zuwa da addini su masu zuwa da addini su ne annabawa. Annabin al'umman kuma Allah ya karɓa abinsa, ya riga ya kammala cika addininsa, ya bar al'umman akan za a yi azumi ne don murnan Ranan da Allah ya tseratar da Annabi Musa da wanda suka yi imani tare da shi, ya halakar da Fir'auna da arna ƴan uwansa a wannan rana. Abinda manzon Allah ya bar duniya akai kenan. Dan haka wancan abu da aka yi, an saba wa Allah, an yi ta'addanci, an keta alfarman jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma kuma bai zamo dalilin da za a ɗauko wani abu a sashi ya zamo addini a alakanta shi da wannan abu ba, domin addini ya riga ya cika kafin faruwan abu. Ina fata an fahimta. To sai aka ƙirƙiro bid'a akai. Su akwai waɗanda ake kiransu nawasib. Su nawasib mutane ne waɗanda suke ƙin jinin Sayyidina Aliyu da zuri'ansa, ba sa ƙaunansu. Don haka wannan abin da ya faru a wannan rana sai zama musu abin farin ciki. Abin farin ciki, yau an kashe wani waɗansu kai daga cikin jikokin maza sallama, daga cikin Ahlul Baiti, da aka so abin murna ne a wajensu. Sai suka ce to yanzu ya da su yi akan wannan? Shine sai suka ɗauki ranar suka mai da shi ranar cika ciki. Idan ranar ta zo, abincin da ka saba dafawa a jikin gidanka ka ƙara, a yanka kaji, a yanka agwagi, a samu nama a ci, wai a cika ciki. To wallahi duk wanda ya wannan yayi koyi da su ne, su ya taya farin ciki. Kaga waɗannan sun fanɗare sun yi haka, ga hanyar anan yanzu su sun yi nan. Sai aka samu ɓangare na biyu, su ne Rafida. Rafida su ne ake ce musu Shi'a. Su kuma sai suka ɗauki ranar a matsayin ranar baƙin ciki, saboda su kuma suna iddi'a'in cewa su kuma suna kare martaban iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tare da abin da suke faɗa ba gaskiya bane, domin iyalan gidan manzon sallama suna da faɗi. Amma sai suka ɗauki layin Sayyidina Usaini shi kaɗai, suka bar sauran. Tare da Alhassan da Usaini fa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma shi ma Alhassan guba aka bashi aka ci aka kashe shi, ya ci aka kashe shi da guba. Shi kai Sayyidina Aliyu kashe shi aka yi. Amma ba sa baƙin cikin kewayewar ranar kashe Sayyidina Aliyu, ba sa baƙin cikin kewayewar ranar kashe Sayyidina Hassan. Sai nawa? Shi ma Usainin ba a ambatan sauran ƴan uwansa da aka kashe su a wannan ranar. Sai wa? Sai shi kadai. Kun san dalili? Saboda shi Sayyidina Usaini ya auri jinin asalin tushen inda addinin ya fito, shine ya auri 'yar sarkin Farisa. Kenan sun yi ne don su kare ɓangaren jikokin inda tushen addininsu ya fito. In aka ce Faris ana nufin ƙasan Iran. Ina fata an fahimta. Don kare wannan ɓangaren sai ya zama shi ɓangaren Husaini zalla suka riƙe, ba ruwansu da ɓangaren kowa ma a Ahlul Baiti. Sai suka mai da shi ranar baƙin ciki, da dukan jiki, da tsatsaga jiki, da tsatsaga jikin yara, da tafiya ana tattaka garwashin wuta, da abubuwa iri daban-daban daban-daban na nuna baƙin ciki. To kaga su ma sai suka yi ina, su ma sai suka yi nan. Amma waɗanda suke kan wannan hanya siratul mustaqim sai suka tsaya a abin da manzon Allah sallama ya bari. Amma kai ka san mutum komai lalacewansa, inda yana amsa sunan musulmi, ba yadda za a yi ya zo yana karanta littafin tarihi, ya zo ya karanta irin abin da ya faru a wannan rana a Karbala, ka ce zai karanta ya wuce a cikin daɗin zuciya. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai babu imani a zuciyarsa. A ce jinin manzon Allah sallama mutum 20 da wani abu banda sauran masu imani a kashe su, ka zo ka karanta tarihin kuma cikin daɗi ka wuce, a ƙarya kake, baka ƙaunar manzon Allah. In kana ƙaunarsa dole abin sai ya taɓa zuciyarka. Amma duk yadda abin ya kai da taɓa zuciyarka kuma ba yadda za a yi ka aikata abin da manzon Allah sallama bai ce ka aikata ba. Za ka tsaya ne a iya umarnin Allah da manzansa. Wancan abu da ya faru kuma, ai Allah baya zalunci. Wanda suka yi wannan abu za su je su ga samu da sakamakonsu, yana nan yana jiransu.
Yana nan yana jiran su. Allah ya gafarta mana. Malam ya ce tadillukum anhu wa tufariqukum yaminan wa shimalan, za ta batar da ku daga hanyar Allah, su rarraba ku, su watsa wasun ku dama, wasun ku hagu, su raba ku daga asalin inda hanyar take. Fa iza dalaltum, idan kuka bata, an siratal mustaqima, daga hanya miƙaƙƙiya, falaysa thamma illa turuqan tusalu ila aljahim. To daga nan babu wata hanya kuma sai wadda ta kai ga jahima. In dai baka kan wannan guda ɗayar mai faɗin, to wallahi duk wanda ka butan jahannama zaka tafi. Zalikum wasakum bihi, Allah ya ce da wannan ne nake muku wasilci da shi, la'allakum tattakuna, dan ku zama masu takawa. Fa innakum idza qumtum bima bayyanahu Allah lakum ilman wa amalan, lallai idan kuka tsayu da abin da Allah ya bayyana muku ta fuskan yin aiki da shi da ilim, gane shi da kuma aiki da shi, sirtum minal muttaqina, da ku kasance cikin masu takawa, wa ibadillahi almuflihina, da ku zama cikin bayin Allah masu rabauta. Wa wahada sirata, Allah ta'ala sai kadaita hanya, wa adafahu ilaihi, kuma ya jingina hanyar zuwa gare shi, ya ce wa anna hadha sirati, ya ce li annahu sabilan wahidan, sabilun wahidun musilun ilaihi, domin shine hanya guda ɗaya, ita ce hanya guda ɗaya wacce take kai mutum zuwa gare shi. Wallahu huwal mu'inu lisalikina ala suluki, kuma Allah shine wanda yake taimakon masu bin wannan hanyar, masu bin wannan hanyar su tabbata akan tafarkinsa. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akai. Abinda muka karanta muka dace da daidai, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda muka yi na kuskure, tuntuban harshe, ƙarancin ilimi, Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, alaikum salam.
Bayan da kai akan juya dukiyar maraya. Bayan idan ana juya dukiyar maraya ne, ana iya cire mata zakka ne?
Mai tambaya ya tambaya ya ce kamar yadda aka yi bayani akan dukiyar maraya, juya ta. Don ana juya dukiyar maraya ana iya cire mata zakka ne in ta kai zakka? Ai ko ba a juya dukiyar maraya, in dai ta kai zakka duk shekara sai an cire. Shi yasa aka hana ajiye tan kawai, saboda da a yi ta cire mata zakka kuma za ta zo ta rubu. In dai har ta kai yawan na zakka, har a shi maraya ne an cire mata zakka. To kaga za ta dawo wata rana, tun tana kaiwa zakkan ma za ta dawo ba ta kaiwa zakka. Wa ya cuce shi? Waliyansa su ne azzaliman. Alaikum salam. Idan mutum bai san tarihin nawasib masu yin cika ciki don murnan kashe ya jikokin maza sallama ba saboda ƙiyayyarsu da Ahlul Baiti, shi sai yayi azumi a ranar Ashura, a ranar da ya azumi kuma sai ya canja girki a gidansa kenan. Haka ne? Me ya maɗa? Abinda ake kallo a ciki shine menene yasa ka yi? Idan don ka yi azumi ne a gidan da ka yi azumi, sai ka ɗan siyo ɗan nama ko kifi ko wani abu aka dafa maka dan ɗan ruwan jikinka da ya tafi, kumarinka ya dawo, wannan fa ni'ima. Amma in saɓanin haka ne, to shine mutum ya kauce wa hanya. Ai masu yin wannan ba dan azumin ba ne, wani ma baya yin azumin, amma dai canji da a ce yau fa ranar cika ciki, har yankan shanu da ga ana yin rana, har ma wani waƙa da ake yi wai cika ciki babban sallah, lahiya kakan nama. To ƙarya ne, babu shi a addinin musulunci. Duk duniya babu hadisin da ya inganta akan cika ciki. Har ƙaryan da ake kirkira ake jingina manzon sallama, wai mun wasa ala iyalihi yawmu Ashura a wasa Allahu alaihi sa'irar sana, ƙarya ne. Mutum nawa ne suka yi cika cikin talauci a shekaran ta fata shiga gidan? Manzon Allah baya faɗan magana a samu saɓanin haka. Wai wanda ya yalwata wa iyalinsa ranar Ashura, ranar cika ciki kenan, Allah da ya yalwata mai sauran shekarar. Wani wallahi baya shiga bakin talauci irin ma na wannan shekarar. Kaga ya zama tufka da warwara, kuma babu tufka da warwara a addinin musulunci. Wannan zai mu koma zuwa ga karatun da muka yi na ranar Laraba. Kun tuna wannan gaban? Al-asma'u was sifat yana daga cikin abin da suke aiki wa addini, shine suna fa'idantar da kai kore dukkanin wani abu na masu ɓatanci da karkatar da mutane daga addini Da suke jinginawa addini wanda baya ciki. Da haka wannan bai daga cikin abin da Allah ya alƙawari, manzon Allah bai yi alƙawari ba. Don haka da ka iya yin cika ciki, talauci ta shigo gidanka ma tun daga washe gari, kuma wala Allah ba za ta sake fita ba har ka mutu, saboda ba addini kai ba, ba addini kai ba, babu shi a musulunci. Ƙarya aka kirkiro aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai faɗi wannan magana ba, bai san da ita ba. Babu inda maganar nan ya inganta. Duk littafin hadisin duniya, duk littafin hadisin duniya, wannan maganar babu inda ta inganta. So yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. So idan dama mutum ɗabi'ansa ne in yi an aka yi azumi a gidansa yana canja girki, to shikenan. Amma yadda za a gano mutum ko ya fake da wannan ne shine in aka yi azumi a gidan shi baya canja girkin, amma na nan sai ya ce ai saboda an yi azumi ne canja, to shi ma makareci ne. Me yasa sauran azumin in yi baya canjawa? Ai ya kamata in ma shi kaɗai ne mai yin azumin, ai ran da ya azumi ya kamata a ga dama dai je dan so ko da dan cinyan kaza ko dan kifinsa yan na 1500, ko dan gashashen tsiransa ko na abu mai kama da haka. Amma ba abin da yake canjawa, haka dai sha ruwa da irin abin da aka dafa a gidan, amma sai a wannan ranar ne ya yi wannan, to shi ma ƙarya yake idan cika ciki. Kawai ka tsaya ka bi sunna. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu ya kuma gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka.